Idan yarinyar da kake so ka aura ta yaudare ka, me za ka yi? Kar ka yi sauri, ka yi gaggawa ka fara neman wata, because za ka zo ka yi dana shina. Ka fara neman wata ne saboda me? Kai kana so ka ce yanzu ka samu budurwa, yanzu wanda yake da shi ta rabu da kai. Kai ma kana so ka yi gudu a ce ita ma kana da budurwa. To duk lokacin da ka yi gaggawa za ka yi regretting. Kar ka yi gaggawa. Duk lokacin da ka rabu da yarinya kar ka yi gaggawa. Kuskuren da za ka yi a rayuwanka kenan wanda ba za ka taɓa mantawa. Wata 3 za ka yi, 2 ko wata 3 kana neman kuɗinka, kana nutsuwa, kana grooming ɗin kanka, ka riƙe sana'arka da kyau, kana nema, kar ka tada hankalinka. Ita mace nagari tana nan, za ka same ta. Duk Allah ne ya faɗi, duk lokacin da ka bar abu saboda ni, ni kuma zan baka abin da ya fi wannan. Ka kwantar da hankalinka, kar ka yi gaggawa, kar ka tada hankalinka, ka nutsu da kyau, ka yi wata 3. Ka nutsu da kyau kafin ka fara, ka ringa consulting ɗin mamanka. Because na sha gaya maka cewa mama ne ta san mace. Mama idan mutumiyar kirki ne ta sani, idan 'yar gidan tarbiyya ne ta sani, idan 'yar kwalta ne ta sani, idan bata da hankali ta sani, duk abu da idan yaudaranka take yi ta sani. Mama mace ta san mace. Idonta za ta kalla ta gane cewa wannan yarinya 'yar gidan mutumiyar kirki ne. Ta san mamanta, ta san tarihin kakanta. Kar ka ringa gaggawa ba tare da ka yi consultation ba. Shawara yana da kyau a rayuwa, yana da kyau sosai. Kafin ka koma bayan ka rabu ko kuma an yaudare ka, ka bari 3 months kafin nan ka fara neman wata. You understand? Lokacin da ka samu wancan ba za ka yi regretting ba, amma idan ka yi gaggawa saboda kai yanzu kana tunanin cewa yanzu ka rabu da yarinyar da kake so, to za ka yi gaggawa, za ka yi dana shina. Kuma idan ka yi dana shina, za ka zo ka ƙara abin da ya faru da kai, baƙin ciki zai kashe ka. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.